Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum ke zaƙulo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan ƙadami muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa, wanda yake zo muku ta YouTube ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da haka nake cewa ku biyo mu. Gafaran ku dai, ina 'yan sharrin. Gantala ta fito daga ɗakin Anti Kwalba. Yau wata makara taho, dama yanzu nake shirin zuwa in taho da ke. Dan taron ku da Kwalba, ni kam na gaji da dakon wahala. Ta makera ya ce, Gantala wa na wannan sababin haka iye? Sai ta ja tsaki ta ce, Kwalba ce bata da lafiya. To ni kuma na gaji da zaman jinya. Shi ne ke son in fice don kowa ya tafi ya bar ni. To ni matan da ba uwata bace ba, sai dai in ce Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Kai amma Gantala gaskiya amana bata ce haka ba. Tsakaninki da uwar 'yan sharri, ai akwai amana. Dalar fan baki kai, babu wata amana a tsakanina. Haɗuwar bariki ce rabuwar bariki. Inda mai amana a tsakani, to uwarta ce ko ɗiyarta. To ba tsaya ma ta yi auren ba, balantana ma wani ma ya jibanci lamarinta. Kana gani zan yarda in yi sake irin nata? Ai wallahi ko mai kwasar ba haya na samu. Zan aure shi in mutu a cikin sutura, suturan ma ta aure, dan ba zan mutu a wulakance ba. To wai ke baki ji sunanta ba, uwar ƴar sharri? Yana kallo Gantali ta ja kafafunta ta fice daga gidan, ya shiga ɗakin na Kwalba. Tana kwance akan tabarma saboda ko katifa bata samu ta arziki ba, ta zama wata ƴar da ita. Ta makera ya ɗora hannu a ka ya kurma ihu. Yau an shiga uku, Anti Kwalba, me zan gani? Kadda ya sharrin da yake haifewa ne ya ƙare a kanki. Haka ta motsa matsatsiyar fuskar ta kana ta ce, Ta makera, ai shari ya ƙare a kaina, baka san ba ni da lafiya ba. A ina zan sani uwa ƴar shari, me ke damun ki ne? Tamkar garar ta kunya, baki je asibiti bane ba? To da wani kuɗin zan je asibiti, ba ni da komai, na siyar da kayan ɗakin duka babu komai sai tabarma. Gashi Gantali ta gaji ta gudu ta bar ni, dubi irin halaccin da na yi mata. Magana take saboda halin ciwo tamkar tana rera kuka, ta kanjame. Can ta riƙe cikinta tare da rintsa ido, kawai sai ga zawayi da gudawa ta makera ta toshe hancinta. Inna lillahi, kin ga ta kanki Kwalba, anya wannan ciwon ba kanjamau kika kwaso ba kuwa? Saboda kaf ɗin alamomin da aka zayyana mai cutar kanjamau sun bayyana a gare ki. Na sani ta makera, ni ma hasashen da na yi kenan. To me yasa baki je asibiti ba? Babu kuɗi a wurina na ce maka. Ai masu cuta irin taku Kwalba, gwamnati tana ba su kulawa da kuma ba su magani kyauta. Da haka tashi mu je in kai ki asibiti. Ai ban mance da halaccin da kika min ba. Kin bani yan bana bakwai. A cikin tsauki kuma na amfana da su. Sai Kwalba ta yi wani busasshen murmushi. Na gode, sai dai bana iya tashi sai an kama ni, bana iya yin komai saboda ciwon ya kama ni sosai. Hakika na tabbata a cikin nadama da na sani, yau ga inda son zuciya ta kawo ni, zan mutu a watsa babu majibinci, babu 'ya'ya, babu iyaye, ni kam riba me na ci a duniyan nan. Hakika duk wanda ya yi yadda yake so, to lallai zai ga babu daɗi. Rayuwar bariki babu daɗi babu riba, to me amfanin yin ta? Guda ya cuce ni, ba zan taɓa yafe mishi ba, saboda ya san yana ɗauke da cutar, amma ya shafa mini, amma babu komai. Ta wani ɓangaren bai kamata in ga laifin ƙuda ba, domin kuwa kuɗi ya bani. Ina ma zan iya maido da hannun agogo baya, da ɗan adam bai tabbata a cikin wannan wahala ba, ina ma a dawo da baya, wayyo Allah kai cona. Sai ta soma hawaye. Allah kai gafara ga bayinka, Allah ina jin kunyar roƙon afuwa a gare ka. Zai zamo raini idan na ce Allah na tuba. Amma kai na sani mai yawan gafara ne gafurur rahim, idan ka so laifina ba komai bane ba, idan ka so sai ka yalwata ni da rahamarka ka gafarta mini, kai kuma min afuwa wanda su nake fata da buri. Jikinta makera ya yi sanyi laƙwas, ya kama ta ya kai ta banɗaki, shi ya yi mata wanka.
Ya fice da ita asibiti inda aka auna ta aka tabbatar mata tana da cuta mai karya garkuwar jiki wacce har ta soma chronic, wato ta soma tsanani saboda rashin shan magani da kula. A take ta soma karɓan magani, inda a duk lokacin da za ta je karɓan magani ta Makera ke raka ta ta karɓa. Da ƙarshe ya shawarce ta da ta koma ga danginta ko ta Allah za ta kasance, tunda dole dole naka sai naka. Shi ya kai ta garin su ya kuma tabbatar mata da shi ma ya ajiye daudu, tunda babu ranar da iskanci da bariki ke yi sai zubar da mutunci, kowa kallon ka yake a watse, babu kima babu mutunci. Sai ku ga ta Makera ya dawo namijin shi sak, haka kuma Kwalba ta dawo hannun wani yayanta, tunda tuni iyaye suka yi ƙaura da duniya. Ɗahir ne ya karɓe ta, a cewar shi hannunka baya raɓewa ka yanke ka jefar. Ta Maƙerai mata fatan samun sauƙi ya koma, inda Ɗahir ya shiga cikin gidan shi inda matan shi na aure suke, inda Kwalba ta yi farin gani da me abin ba yaro a cikin matan yaya Ɗahiru. Nan take ta karɓi Kwalba wanda asalin sunanta Zulaiha, ta rungume ta take kula da ita akasin sauran matan da suka ce Allah ya tsari gatari da saran shuka, su rungumi wai tsohuwar karuwa mai zaman kanta mai kuma cutar kanjamau. Haka Kwalba ta dubi mai abin ba yaro bata ce, yanzu ke ce a gurbin matar yaya Ɗahiru, ke kam Allah ya rufa miki asiri, gashi har da albarkar aure. Mai abin ba yaro boce asalin sunanta Hafsat ta yi murmushi ta ce, ai bayan na baro gidanku gaban iyayena na koma suka karɓe ni suka yafe mani. Allah da ikon shi da yake ya ga zuciyata sai turo min masoya masu zuwa, a cikinsu babana ya zaɓa min ɗayar, muka yi aure har da 'ya'yanmu biyar. Haka Kwalba ta soma sharar hawaye ta dinga nadamar abin da ta aikata. Nan ta tambaye ta ta ce, ina sauran mutanen gidan? Hafsat, ai iyalan gidana tunin suka tsere, wasu kam sun mutu mutuwa irin ta wulakanci, inda ni kuma ciwo yayo sallama. Mai abin ba yaro ba ta yi mata nasiha, inda Kwalba ta koma ba ta da aiki sai istighfar da neman cikawa da imani. Kullum tana riƙe da carbi da Alkur'ani tana karatu. Shekara ta biyu da komawa wurin yayanta ta amsa kiran Rabbi, inda ta yi kyakkyawan ƙarshe da kalmatu shahada raɗan a bakinta, ta maimaita ya fi so 10. To fa mu ma Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe, Allah kuma ka ganar da mu kuskuren mu, Allahumma amin. Shi fa Allah mai yawan rahama ne ga gafara, zuciya ita yake kalla ba aiki ba. Allah kai mana afuwa. Mamaki ne mai tsanani ya kama Falmata. Ciki? Cikin haihuwa? Sai ta ji kunya ya kama ta. Yaushe sarki da baya haihuwa kuma a ce ni ina da ciki? Anya ba za a ce an kwata abin da Abida ta yi ba? Ni kuma sai ta yi gum da bakinta. Yaushe za ta ce tana da ciki wata 2? Kilishi ma ta tashi da nata bakon al'amarin, wai ciki a gare ta. Sai aka yi sa'a ita Falmata nata cikin ba shi da laulayi akasin Maimunatu, wato uwar gida wacce bisa tilas aka dire ta gaban likita, wato da ya kasance bokan Turai. Bayyana cikin ya yi matuƙar faranta ran Sarki Abdurrahman, tamkar zai ba da kyautar ran shi. Sai aka shiga riri ta Kilishi, inda Falmata ta isa ga Kilishi tana taya ta murna, ta kuma sanar da ita nata cikin da ta ɓoye. Kilishi ta ta murna suka rungumi juna. Ba ɓoyewa zaki yi Falmata, kyautar Allah ce. Allah ya dubi zuciyar mai martaba ya bashi. Nan take labarin cikin Falmata ya isa ga sarki, ita ma tamkar zai maida ta ciki saboda kulawa. Allahu akubar, hawaye Sarki Abdurrahman yake yana gode wa Allah, ashe zai samu haihuwa a duniya. Falmata ce ta soma haifo katan ɗanta kafin Kilishi ta sunkuto tagwaye mace da namiji. Murna kam wurin mai martaba ba a magana, kyautar dawakai da sulallan zinari ko ya dinga yi tamkar baya so. Inda Alawiya da Abida ke kan gaba wurin hidima da zuciyarsu guda, babu ƙyashi babu hasada. Su ma sun san idan da rabo za su samu, in ma babu to suna godiya ga Allah. Bikin suna mai armashi aka yi na gani na faɗa. A kullum yaran suna fada ana musu gaisuwa irin ta 'ya'yan sarakai. Haka kuma sarki yewa Alawiya da Abida nasiha da su yi haƙuri, idan da rabo su ma za su haihu, kar su sa damuwa a zuciyoyinsu. Abida kan ce, Allah ya baka nasara, ko a haka aka tsaya muna godiya. Ni gani na Ubangiji ya duba zuciyarka mai adalci ya baka 'ya'ya har guda uku a jere. To ni farin ciki na ka samu adama kake so, har gobe ina takaicin abin da ya faru, ba kuma zan gushe ba ina neman gafararka domin na aikata abubuwa marasa kyau a baya. Wallahi ba na jin daɗi, kullum na zauna tunanin da nake kenan. Don Allah ka gafarta mana, kai mana afuwa. Sai ta fashe da kuka, yayi murmushi ya ce,
ai komai ya wuce Abida, ita rayuwa da ke gani ai tamkar littafi ce mai yawan shafuka, haka zaki ta buɗe mutum shafi kuma kullum da kalar shafin da za ta buɗa. Babu abin da ya fi gabawa face ya kiyaye dokokin Allah daidai iyawarsa, kuma mai sauƙi ne a wurin Allah. Mu 'yan adam ne, mu muke da gaggawa, fatan dai a riƙa Kai zuciya nesa, sai aga komai ya zo da sauƙi. Da haka kar ki sake duban abin da ya wuce, gaba ita ce abin dubawa. Da fatan gyara. Ni yanzu tausayin ku nake ke da Alawiya, amma ina roƙon Allah da ya baku naku ƴaƴan masu albarka. Kun ji ko matan aljanna?
Sai suka amsa da Allahumma amin. Alawiya ce ta ce, kar ka samu damuwa mai martaba, na Kilishi da Falmata da Abida, ko a haka 'ya'yanka namu ne, sun kuma kore mana rashin namu, tunda a yanzu mun zama tsintsiya maɗauri ɗaya, haka kuma tamkar uwa ɗaya, zuri'a ɗaya.
Sarki ne ya murmushi ya ce, wato Alawiya, kin ce wani abu tunda kika bar wasu Abida da Falmata da Kilishi Abdurrahman.
Tuba nake yi, ai ni ce gaba. Sai suka yi dariya gaba ɗaya, sai da Alawiya da Abida suka samu nasu cikin murna tamkar za su mutu, bare mai martaba. Da suka tashi haihuwa suka kuma haifo duk mata, sarki ya murna har da sujjada da hawayen murna. Yau shine da 'ya'ya har biyar. Kai, Allah mai yawan rahama ne ga bayinsa, Allah ka kewaye mu da rahamarka dan sirrin da ke cikin salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To da ya shekarar yaran su Falmata 5, yayin da nasu Abida suke 3, aka yi musu gagarumin naɗin sarauta, kowanne ya samu sarauta, inda sultan ɗin Falmata yake amsa sunan Yariman Sarki. Aisha ta wurin Kilishi take amsa mai babban ɗaki, sai Husainin ta Irfan yake amsa maji daɗin sarki, sai Aminatu ta wurin Abida da take amsa sarauniyar adan sarki, sai mai Jidda ta wurin Alawiya take amsa uwar soran sarki. Yaran na cikin ƙoshin lafiya da kuma gata, inda sarki ke saka su gaba ya ta kallo suna hawa jikinsu suna wasa da shirman ƙuruciyarsu. Shi kan me zai ce wa Allah ban da godiya? Allah mai iko, Allah mai rahama. Shi yasa babu kyau yanke tsammani ga rahamar Ubangiji da kuma yafiyarsa. Allah kai mana rahama, Allah mun gode maka. Wata ashar ta lailayo wanda ba za ku ji ta a bakina ba ni Salbas. Kadda nan gidan ya kawo kilakin matar shi. Aiko na rantse da Allah ba zan yadda ba. Sai ta danna kai cikin gidan babu ko sallama, inda ta iska Sadiya na riƙe da Inna tana taka saboda jiki yayi kyau sosai. Abdullahi na riƙe da yaron da Sadiya ta sake haifa. Tsohon munafiki, ashe yaudara ta kake yi ko? Ka ce baka san zancen ba, to ai gashi yau asirinka ya tonu. To bari ka ji, ba zan yadda ba, dan ban yadda ka ɗauko cuta ka liƙa min ba, bayan kuma ka san ta je ta taɓa yawo, yawo ma na karuwanci.
Tas ya gaura mata mari.
Sai me dan an sake ki, ki je na sake ki.
Sai Inna ta ɗaga masa hannu.
Kar ka koma, ki bar ta Inna, na gaji da musibar Talatu, ki haƙuri, bari in sallame ta.
To, ko da yake mai ɗaki shi san inda yake mishi yoyo.
A a a ina dan Allah kin ga to, kar ki bari ya sake ni, wallahi na tuna da daɗi ya ce idan na kashe aure na in nemi inda zan zauna. Na bi Allah na bi ku, wallahi ba zan kuma ba. Idan na kuma ka dake ni, ai daɗi ya ce ka riƙa duka na ba saki ba.
Sai ta faɗa idan ta yi ciko da hawaye har hawayen ya soma gangarowa saman kuncinta.
Matuƙar kina son in janye wannan sakin, to sai ki nemi afuwar Sadiya. Idan ta yafe miki, ki koma ɗakin ki. Idan ko bata yadda ba, to wallahi ba zan bar ki ba.
Kafin ya dira zancen, ya zube a gaban Sadiya ta riƙe hannunta.
Dan Allah dan Annabi ki yafe min abubuwan da na yi miki, wallahi na gane kuskure na. Ko da Abdullahi ba zai maida ni ba, wallahi ba zan jawo shi ba, zan jawo shi ba, matuƙar dai kin yafe mani.
Na yafe miki, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Sai ta dubi Inna ta ce,
Dan Allah Inna ki yi haƙuri ki yafe min abin da na yi miki a baya, ban kyauta miki ba akan halaccin da kika yi mani.
Babu komai Talatu, na yafe miki. Sai dai a gaskiya ba zan kuma shiga sabgar Abdullahi da iyalansa ba, matuƙar ba sulhu ba ne ba. Da haka sai ki gyara tsakaninki da shi. Biyayya ita ce aure, matuƙar kika yadda shi ne mai gidanki, to ki zauna lafiya da shi har ma da matarsa da 'ya'yansa. Amma idan kika ce ke mai 'yanci ce, to ba za ku taɓa daidaitawa ba.
Na ji Inna, na gode, insha Allah zan kiyaye.
Sai ta durƙushe a gaban shi.
Ina roƙonka dan Allah, ba dan ni ba ka manta da abubuwan da suka faru. Kar ka ɗauka Talatun yanzu wata ce ta daban. Na san ka yi haƙuri da halina, musamman wanda na dinga maka. Na yi alƙawarin duk abin da kake so.
Babu komai, in dai har cikin zuciyarki ka faɗa.
Na rantse billahi lazi da gaske nake yi.
To shikenan, sai dai ba zan ɓoye miki ba, ba na son aikin da yake yi. Zan baki jari ki sana'a, ki bar aikin ki. Kin yarda?
Na yarda, wallahi na yarda, ko da ba za ka bani jari ba.
Da haka sai ta ji ko da za a ciko mata kishiya biyu a rana ɗaya, to ba za ta damu ba, tunda ta yarda da kanta auren mijinta. Wa kenan? Ita Sadiya, tunda ta ɗaura ɗamarar kyautata mashi. To ni Abdullahi Salbas ɗan mutan Hotoro na ce an gaishe da 'yar gidan iko. Da haka kuma zan ce asuba ta garga Talatu da Abdullahi, Allah ya ɗora mu bisa turba mai kyau. Amsa sallamarsa yayi ba dan ya gane shi ba, suka yi musabaha.
Baka shaida ni ba ko?
Eh, gaskiya ban shaida ka ba.
Ni na san ka, ni ne mutumin da na taɓa baka kwangilar kawo kaji, na kuma baka kuɗin ganye.
Ok, to na gane, na gane ka.
Yawwa, to dama na zo in baka kuɗinka ne, in kuma baka haƙuri akan abin da na yi maka.
A'a, babu komai, ai komai ya wuce. A take kuda ya zayyana mashi dalilin da yasa yayi hakan. Kishi ya turnuƙe shi tamkar ya shaƙe shi, ya dire mashi kuɗin shi, inda shi kuma Abdullahi ya ce ya je da su ya bar mashi, shi ma ya dage akan ba zai karɓa ba. Ya roƙe shi gafarar abin da ya mishi, ya kuma ba shi saƙon neman afuwa ga Sadiya. Su karɓi yana jin takaicin ajiye matar shi a wancan lokacin. Bai wani farin cikin dawowar kuɗin ba, da haka ya koma gida ya sanar da ita yadda suka yi da kuda, ta zuba mashi ido. Allah na gode maka, wai me sa mutanen wannan duniyar idan suke rufewa akan daudar duniyar nan? San zuciya ko? To ta Allah ba tasu ba, ni da mijina sai Allah ya yi, sai ya raka na kushewa. Sai ya katse ta da cewa, Sai ta yi dariya tare da jawo hancin shi.
Ko mu je tare ba?
To asuba ta gari takwarana wannan kenan. Ƙarshen zance. Shekara 1 da yin aurenta ta sunkuto ɗanta namiji. Murna wurin Alhajiji kamar ba a taɓa yi mishi haihuwa ba. Nasu ce ta ce, Allah mai iko, Afra ashe rabin samun new baby ne? Kai masha Allah. Sai ya dube ta.
Ikon Allah, yau tarban da ai mana haihuwa a gidan nan tun akan Rumaisa. Sai bana shekara 17 kenan.
Wani abu ne ya soki zuciyar Nancy, sai dai ta matse ta mai da komai ba komai ba. Aka kuma yi shagalin suna, yaro ya amsa sunan Ahalan Muhammad. Duk wata kula da tarairaya ya sha ta, komai kan Ahalan mutum ne shi mai son yara da son ya zauna ya yi ta wasa da su. A koda yaushe zaka iya, a koda yaushe zaka ritse shi riƙe da yaran a jikin shi. Hakan ya sa Nancy yin takaicin abin da ta yi. A tsarinta ko a cewarta ba ta buƙatar tara iyali da yawa, shi ya sa ma ta ƙayyade adadin da take buƙata, wato uku, Aliyu, Fadila da kuma Rumaisa. Tun daga kansu bata sake ba, sai yanzu da ta ga wata ta zo bayan ta ta haihu, ta ga irin tarairayar da ake bata, sai ta ji ya zama dole ta cire abin da ta saka a jikinta don ita ma ta sake haihuwa. Aikowa shegari ta nufi asibiti aka cire, sai gashi cikin shekara 1 tak sun haihu tare da Afra, inda suka haifi duk 'yan mata, aka sa musu Hassana da Usaina, yayin da Fadila da Rumaisa kowace take goyo da nata ɗan. Aliyu ma ya samo tashi gwanar, aka sha biki. Zama lafiya dai ya wanzu ta ko'ina, sai mu ce Allah ya wanzar da lafiya a ko'ina da wadatar arziki, musamman a ƙasa ta Najeriya. Allah ka yi riƙo ga shugabanninmu da suka kasance jagororinmu, ka ba su ikon aiwatar da abin da ya kamata, ka ba su nasara akan abin alkhairin da suka sa a gaba. Allahumma amin. Ƙarshen zance. Yasmin ta yi kukan bakin cikin yadda Abida da Malam Daba suka samar da ita, ashe ita ɗin 'yar gaba da Fatiha ce take homa da barazana. Minal ce ta dafa ta da cewa, ki haƙuri sista, kowane mutum fa ta fake da tashi ƙaddarar. Na yi bakin cikin kasancewar abin da ubana ya aikata bai kyautu ba, mai gari ya waya a nan har abada duniya za ta yi ta mana wani irin kallo na 'ya'yan 'yan tsibbu. Malam Daba ne ya shigo ɗakin saboda ya ji duk abin da suke magantuwa a kai. Ya dube su kana ya ce,
Dan Allah ku yafe mini, musamman ma ke Yasmin, na yi nadamar abin da na yi, na kuma bari ko dan na tseratar da mutuncinku, kar in sake jin kin ce ke yar gaba da Fatiha ce, ni ne mahaifinki. Da haka zan ba ku dama ga mai son aure, idan tana da wani gwani sai ta fiddo shi, idan kuma karatu za ku ci gaba har zuwa lokacin da miji zai fito, to shi kenan.
Bakin ya zo ɗaya akan karatu za su yi, da haka ya goya musu baya yayin da Yasmin ke ziyartar Abida don gaisawa, saboda Malam Daba ya faɗa mata abin da mahaifiyarta ta ce ya zama dole ta girmama ta, yayin da Abidar ke tsananin jin kunyar Yasmin, don haka ta ba ta haƙuri akan ta ɗauki komai ƙaddara ce wacce ta riga mutum zuwa duniya. Da haka dai komai ya wuce, dama kuma ai komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Kwatsam sai ga Mansura da Gidaɗo a gidan sarki sun zo baiwa sarki da Abida haƙuri tunda sun gane laifin na mahaifinsu ne Sarki Tanko, ga kuma yadda abubuwa suka zama. Sarki ya yafe musu, ya kuma biya su diyyar iyayensu da suke son ɗaukar fansa, ya kuma roƙe su gafarar abin da aka yi musu, ba su karɓi komai ba suka ce sun yafe. Da haka suka koma ƙasarsu. Yayin da aka wayi gari Waziri Zayyana an amsa kiran Allah ba tare da buri ya cika ba, saboda bokan shi ya ce sai ɗaya ya mutu ko ɗaya zai warke haukan shi, shi ya kashe shi. To dai kun ji masu sauraro, Allah ya tsarkake mana zuciya don hasken fuskar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam. Ku amsa min da amin. A nan na kawo ƙarshen wannan littafin.
Allah ka gafarta min abin da na yi kuskure, domin ko ni Salbas ɗan Adam ne, ban wuce na yi kuskure ba. Da haka kuma zan yi amfani da wannan damar na miƙa jinjina ban girma da Hadiza Bara'u Gidan Iko, wato Maman Asabi, da namijin ƙoƙarin da ta yi wajen rubuta wannan labari. Muna godiya sosai, Allah kuma ibar zumunci. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Mata Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan fitacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV ta YouTube channel. Maganin hawan jini ce kyauta. Da haka ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam, mu haɗa shiri na gaba.